Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, alhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukuratan wa asila. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya azurta mu da halattan wannan fili na sallar Idi, wanda ya azurta mu da kammala azuminmu na Arfa. Godiya tabbata gare shi wanda rahamarsa ta gabaci fushinsa. Ina shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala. Shine mai mulki, shine mai sarauta, shine mai isa, shine mai iko akan dukkan komai. Ina shaidawa na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne kuma manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da shi da sahabbansa da wanda suka bi shi da kyautatawa har izuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku ƴan uwana, mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaban halitta, aikakke daga Allah, wanda Allah ya girmama shi, wanda Allah ya mutunta shi. Bin annabi bin Allah, bin annabi rayuwa mai daɗi, saba wa manzon Allah faɗa cikin garari da tashin hankali. Bayan haka, ya ku yan uwana, ya ku mutane masu imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Kada ku mutu face kuna musulmi. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron ranar gamuwa da Allah, ranar ƙarshe, ita ce ranar tashin alkiyama. Ku ji tsoron ranar da Allah zai sa a hura ƙaho, a busa ƙaho. Ku ji tsoron ranar da za a tashi duk na kabari da ya kwanta, sai Allah ya tashe shi, tun daga mutanen farko har zuwa na ƙarshe, da mutane da aljanu da dabbobi da tsuntsaye. Ku ji tsoron ranar da Allah zai bayyana duk abin da aka ɓoye a cikin zuciya. Ku ji tsoron ranar tonan asiri. Ku ji tsoron ranar da za ka tsaya gaban Allah ka yi bayani dalla-dalla akan duk abin da ka aikata. Ka ji tsoron ranar da Allah zai bankaɗe abin da ke cikin zukatan bayi. Ku ji tsoron ranar da Allah zai bambance tsakanin fasikai, fajirai da masu bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku ‘yan uwana musulmi, wannan rana ita ce ranar tashin alkiyama. Mun buɗe wannan huɗuba da bayani akan tashin alkiyama. Mun yi sallar Idi, mun sake dawowa. Mun yi sallar Idi, mun sake dawowa. Wata shekara fa ba lalle ne mu dawo ba. Wata shekara fa lalle ne za mu koma ga Allah. Baɗi, bara da akwai wanda muka yi sallar Idi da su a nan, wallahi yanzu ba sa nan, suna kabari suna kwance. To mu ma mu irga kawukan mu a cikin matattu wanda za mu kwanta a kabari mu fuskanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, kuma za ku tarar da ayyukan da kuka yi aka ba ku lada ranar tashin alkiyama. Duk abin da mutum ya yi na lada, Allah zai rubuta masa lada. Duk abin da mutum ya yi na tsiya kuma zai ga abin da ya aikata. Wanda ya bauta wa Allah zai ga tasirin bautar Allah a kiyamarsa. Wanda ya shiga ya ɓuya a ɗaki ya saba wa Allah, wanda ya taɓarna bai yi tsammanin ko yana ganin kamar ya ɓoye wa Allah ne, zai gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala ranar tashin alkiyama. Allah ya ce duk wanda aka nesantar da shi daga wuta aka shigar da shi gidan aljanna, to wannan haƙiƙa ya rabauta. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗanda suka rabauta. Ya Ubangiji, ka raba mu da ruɗuwa da wannan rayuwa, ka raba mu da mutuwa ba da shiri ba. Ya ku ‘yan uwana, kun san mutuwa? Menene mutuwa? Mutuwa wani abu ne mai wa'azi wanda baya magana. Mutuwa malami ne mai wa'azin da baya magana, shiru yake yi. Mutuwa ita ce halittar da take ɗaukan mai kuɗi da talaka, ta ɗauki mai lafiya ta bar marar lafiya, wani zubin ta ɗauki marar lafiya ta ainihin bar mai lafiya, take ɗaukan babba ta bar ƙarami, ko ta ɗauki babban da ƙaramin gaba ɗaya, take ɗaukan wanda iya yadda da ita da wanda ma bai yadda da ita ba. Mutuwa kenan. Take ɗaukan mai bin Allah da wanda yake mai bin duniya. Mutuwa kenan. Mai share mai gudun duniya ta kuma share wanda yake mai son duniya. Mutuwa ba ta bar ɗa jariri a cikin cikin mahaifiyarsa ba, ballantana babba da ya samu shekaru. Mutuwa ba ta bar namiji ba, ba ta bar mace ba. Kullu nafsin satadhuquhu, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, ko tana so ko ba ta so, ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko kana jin cewa da sauran kwanakinka, watakila ba za ka daɗe ba. Wallahi bagatatan take zuwa mutum ba tsammani. Kada lafiyarka ta ruɗe ka, kada wadatarka ta ruɗe ka, kada mulkinka da sarautarka ya ruɗe ka, kada jin cewa musu wane da wane ne ya ruɗe ka. Wallahi mutuwa ba ruwanta, in ta zo ɗiba ɗiban karan mahaukaciya take yi. Allah ka ba mu tafiya a daidai. Manzon Allah ya sha ɗanɗanon mutuwa jama'a, sallallahu alaihi wasallama. Da mutuwa ta zo ɗaukan sai ya ce kai, lalle mutuwa tana da ɗaci, lalle mutuwa tana da wahalhalu.
Idan har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ba mu labari lokacin da za a ɗauki ransa, yana cewa lalle mutuwa a yi mata tanadi, tana da ɗaci, to da ni da kai wani tanadi muka yi? Da a ce ana tashin mamata a tambaye su wani irin wahala suka sha kafin a ɗauki ransu, wani irin ɗaci suka ji kafin a ɗauki ransu, wallahi da mun shiga taitayin mu, wallahi da mun shiga uku. Malamai suna faɗa, mala'ikan mutuwa yakan zo wani zubin da makami sai ya bugi mutum. Ɗaukar ran nan kamar duka ne da a dake ka da takwabi sau 1000, haka suka ce. Ɗaukan mutuwa, ɗaukar rai guda ɗaya ana irga shi kamar wato saran takwabi ne 1000 a jikin mamaci. Subhanallahi alazim. Kun san mala'ikan mutuwa? Allah ya ba shi duniya yanda ka san ɗan wake a gabanka a cikin kwano, wanda ka ga dama za ka ɗauka. To haka Allah ya hore wa mala'ikan mutuwa rayukan mutane a kwano, a faranti na duniya gaba ɗaya. Kawai umarni yake jira Allah ya bashi ya ɗauke wancan, da wanda ya shirya da wanda bai shirya ba. Lafiya kalau an yi hira da kai ka koma, kawai sai dai a tattara gawanka a binne ka a rami, a sa ka a cikin ƙasa, babu riga ba wando. Mutuwa kenan mai ɗaukan mace mai ciki da ɗan jaririn a cikin cikinta, bata tausayawa wannan wato mata, bata tausaya wannan jariri ba. In lokaci ya zo ba a jinkiri. Amr bin al-As wata rana ya zo wuce ta gindin wata makabarta, kawai sai aka ga ya fashe da kuka, sai aka ga ya koma gida ya je ya yi alwala ya sallah raka'a biyu. Sai almajiransa suka ce da shi, ya Imam, me ya kai ka na aikata wannan? Sai ya ce, ai mutuwa na tuna, na tuno da faɗin Allah, akwai lokacin da wahila bainahum wa baina ma yashtahun, za a shiga tsakaninku da abin da kuke sha'awa. Kana sha'awar rayuwa, za a raba ka da rayuwa. Kana sha'awar ka zauna a gida babba, za a raba ka da wannan. Kana sha'awar ka ci abinci, za a raba ka da wannan. Kana sha'awar matarka, za a raba ka da ita. Kana sha'awar fita kasuwa, za a raba ka da shi. Kana sha'awar zuwa masallaci, za a raba ka da shi. Kana sha'awar zuwa yawo a duniya, za a raba ka da shi. Wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Kana sha'awar sallah da daddare, za a hana ka. Kana sha'awar azumin nafila, za a hana ka. Yace to ina jin tsoron wata rana a zo a ce ba zan tashi ne sallah ba, shi yasa na yi maza maza na yi raka'a biyu na roƙi Allah dan Allah ya ɗauke ni a sa'a. Umar ibn al-Khattab mutuwa ta zo masa sai fashe da kuka. Ɗansa ya ce da shi, ya babana, me ya kai ka ga kuka? Mutuwa ce ta zo maka? Ya ce dan Allah sifanta mana ya kaga mutuwan nan. Ya ce ya ɗana, ai mutuwa ta fi ƙarfin a sifanta ta. Ya ce wallahi ka faɗa ta ji nake kamar an ɗauki wani tafkeken kwantaccen dutse ne ana ce da shi Jabalu Radwa, aka ɗora mun aka faɗa ta, yanda ka san dutse ne aka danne ni babba da zai rufe gari guda, aka danne ni aka faɗa ta. Ya ce wallahi ciki na yanda ka san ƙayoyi, ƙaya suka nake ta ji, na rasa me yake damuna. Raina kuma yadda ka san ana zare shi daga ramin allura, haka nake ji ya kai ɗana. Wannan dab da Umar ya bar duniya kenan. Ya ce yadda ka san Allah ya saukar da sama ya haɗe ta da ƙasa, ni kuma ina tsakani an matse ni, wallahi haka nake ji ya kai ɗana. La ilaha illallah. Ya ku yan uwana, ina muku wasiya a wannan rana ta Idi, rana mai albarka, ku rinka shauki zuwa ga aljanna, ku ƙaunaci aljanna, ku yi aiki don samun aljanna, ku hana kanku bacci don ku samu aljanna, ku cire abin da ke aljihun ku taimaki addinin Allah don ku samu aljanna, ku yi sadaka don ku samu aljanna, ku taimaki talakawa don ku samu aljanna, ku taimaki iyayenku don ku samu aljanna, ku faranta wa maƙotanku don ku samu aljanna, ku sayi aljanna da kuɗaɗenku. Allah ya ba ku arziki, Allah ya ba ku mulki, Allah ya ba ku sarauta, Allah ya ba ku kujeru na gwamnati. Ku yi aiki don ku samu aljanna, ku taimaki mutane. Taimakon mutane shine babbar hanyar da ake samun aljanna bayan an yi imani. So ina muku wasiya da ku rinka shauki zuwa ga aljanna. Kun ga masu shauki zuwa ga aljanna su ne masu yawaita tuba da istighfari. Ku yawaita tuba, ku yawaita istighfari. Annabi ya ce fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, kullun sai na istighfari guda 100. Dan Allah guda nawa kake yi? Dan Allah ƙwaya nawa kake iya yi? Astaghfirullah ƙwaya uku na bayan sallah farilla ma baka yi, wayar ka ce take hana ka kai istighfari bayan sallah. Wannan wani irin bala'i ne, wannan wani irin musiba ne da ta sauka. Mu zauna mu yi istighfari ba ma iya yi. Allah ya hore maka, kana da dama ka tashi a ɗakin ka kafin asuba, ka yi kuka, ka yi istighfari, ka nemi duniyar, ka nemi lahirar, amma baka iya yi. Amma kana iya awa 5 da waya a hannunka, kana iya awa kaza da talabishin a hannunka, amma baka iya zaman istighfari, baka iya zaman tuba, baka iya zaman neman gafara wa iyayenka.
Ka da suka mutu, baka iya neman rufin asiri, baka iya neman zaman lafiya a rayuwarka da ƙasarka da al'ummarka gabaki ɗaya. Wallahi malam, shedan ya rinjaye mu, tafiya ta tafi an bar mu a baya. Dole sai mun farka mun koma ga Allah, mazanmu da matanmu, mu dage mu yi yaƙi don neman aljanna. Wallahi duk wanda ya mutu bai shiga aljanna ba yayi asara. Wallahi duk wanda ya mutu ya shiga wuta yayi asara. Wallahi bai ci sa'a zuwa duniya ba. So ka yi iya ƙoƙarin ka kar ka zama dan wuta, ka yi iya ƙoƙarin ka ka bauta wa Allah dan ka samu karbuwa wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Ku yi wa kanku hisabi kamar yadda magabatanmu suke yi wa kawo kansu hisabi. Su ne salihan bayin da wato suke jin tsoron zunubansu, kullum tunawa suke, na yi wa Allah kaza na saba masa, sai su yi istighfari su tuba zuwa ga Allah. Sukan ainihin wato zargi kawukansu cewa abin da suke yi kamar bai ishi Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Sun duba zunubansu sai zukatansu suka karye, suka je ƙofar Ubangiji suka kwankwasa suka ce, ya Allah, muna tuba zuwa gare ka, muna neman afuwarka, ya Ubangiji ka yafe mana, ka gafarta mana, ka sanya mu cikin bayinka 'yantattu. Ya ku yan uwana, ku sani cewa lallai musulmi halin da suke ciki a yau na kunci, na wahala, na damuwa, na wayyo Allah na shiga uku ne yasu. Musulmi suna cikin damuwa duk inda suke yau a duniya, ƙasa da ƙasa, ƙasa da ƙasa, gari da gari, kowane guri da irin bala'in da suke fama da shi. To wallahi abin da ke faruwa shine Allah fa bai zai canja mana wannan yanayi da muke ciki ba, wallahi sai mun koma zuwa ga addini. Jama'a, ba mu da abin da ya fi mana addini daɗi, ba mu da rayuwar da ta wuce mu rayu akan bin Allah. Wallahi asara ne mutum ya rayu baya bin Allah. Kada ka yadda ka ruɗi kanka. Wallahi na gaya maka ɗazu, mutuwa ta ɗauke wanda ya fi ka lafiya, mutuwa ta ɗauke wanda ya fi ka sarauta, mutuwa ta ɗauke wanda ya fi ka ƙarfi, wanda ya fi ka morewa, wanda ya fi ka shaƙatawa. So mu koma zuwa ga Allah, mu gyara gidajenmu, mu gyara alaƙarmu da Ubangiji, mu gyara mu'amalanmu, mu gyara, mu kyautata. Jama'a, halin mu bayi da kyau, cin amana yayi yawa, rashin gaskiya ta yi mana yawa, ha'inci ya mana yawa. Duk inda ka taɓa na rayuwar ɗan adam, kowa cewa ke wayyo Allah na shiga uku. Abin da yake samun mu, ya ku yan uwana, wallahi tallahi yana da sababi akan abin da muke aikatawa. Ga abubuwan da Allah ya jarrabe mu kamar haka: tsada al'amura, tsada. Jama'a, ba ku taɓa wa'azuwa ba kuka lura an taɓa yin wata shekara da kaya yake farashi yake hauhawa irin wannan shekarar? Kun taɓa experiencing? Kun taɓa lura da haka? Kuma akan komai duk duniya, musamman mu a nan ƙasashenmu na Afirka, bala'in ya isa. Yau in ka je kasuwa ka sai abu, gobe idan ka je farashinsa daban, kuma da kuɗi ɗaya aka saye shi. Yau idan ka je ka sai gero, gobe in ka koma wallahi sai an ƙara kuɗi. Yau in ka je ka sai kaza, duk abin da za ka siya wallahi tallahi malam ya wuce hankalinka. Malam, yanzu fa kayan miya da mutane za a yi cefane wallahi ya fara gagarar mutane. Suturar da mutane za su sa malam ya gagarar mutane. Ku leƙa ku ga yau kasuwannin dabbobi da ake sai da dabbobi, malam ba kowa. Ga shanu a ɗaure iya ganinka, nema suke masu fi mutanen garin yawa. Ga raguna, ga dabbobi, amma ba kowa. In ka ga mutane a tsaye 'yan kallo ne, suna gani wallahi ba za su iya siya ba. Abun ya fi ƙarfinsu, bala'in ya isa. Malam, shiru kake ji, da kowa ake gum, ana cikin masifa da bala'i malam, kuma an rasa yadda za a yi. Ainal multaja, ina za mu tafi, ina za mu karkata? Shugabannin shiru kake ji kamar an shuka dusa. Ba wanda ya isa ya magana akan wannan tashin farashin, ba wanda ya isa ya magana akan wannan tsadar al'amura. 'Yan kasuwa sun samu dama kawai yanka mutane suke yadda suka ga dama. Kowa wai sai ya yi kuɗi, wai kowa sai ya samu kuɗi. Haka Allah ya ce dole kowa sai ya samu kuɗi? Wallahi tallahi ba lallai kowa ya samu kuɗi ba. Yau inda kowa sai ya samu kuɗi, ai kuɗin bai da amfani. Dole wani ya zama talaka, dole wani ya zama mawadaci. In kowa ya zama mawadaci to duniyar ba za ta yi daɗi ba. Wa zai zo ya maka motar da za ka hau tunda mawadaci ne? Wa zai tone maka shaddar ka in ta cika tunda kowa mawadaci ne? Wa zai gyara maka motar ka in ta ɓaci tunda kowa mawadaci ne? Wa zai maka magani a asibiti, likita, tunda kowa mawadaci ne? Yaya mutane idan su ya rufe, babu tausayi, babu jin ƙai, an jefa mutane cikin halin wayo Allah ni ya suna shiga uku. Tsadar al'amura sun yi yawa jama'a, tsadar ta isa. Ni dai a ƙarancin shekaru na wallahi ban taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Kuma fa babu rana, gwamnati shiru ba magana, kuɗi sai karyewa yake yi. Kuɗin Najeriya sun zama Yanda ka san yayi a leda bag. Kuɗinmu ba su da daraja. In za ka yi tafiya ƙasar waje za ka canji dala, sai ka yi kuka, ka yi ta tara wa 'yan canji kuɗi, sai a baka abu ƙwaya ɗaya. Ka je nan da nan ka kashe shi. Me yake jawo wannan bala'i? Yanzu masana economy na ƙasa, ba za ku duba wannan bala'in da yake fuskantar mu ba? Wai ina kuke so a kai mu? Ina kuke so mu tafi ne? Gudun hijira za mu yi? Saboda bala'in lalacewa kuɗin Najeriya, yanzu fa 'yan Nijar cincirindo suke a Najeriya, suna bala'in ɗiban kaya. Yanzu idan kana da sefa, kana da kuɗi, ɗan Nijar zuwa suke su kwashi kaya, 'yan Kamaru su zo su kwashi kaya, saboda neran mu ta karye, ta wulaƙanta. Su waye suka karye neran nan? Su waye suka jawo lalacewar tattalin arzikin ƙasa? Wallahi muna cikin wayyo Allah na shiga uku, muna cikin damuwa. Ga kisan kai. Ni dai ni ma a sani na, a iya shekaru na, ban taɓa ganin shekarar da aka yi ana kashe ɗan adam a Najeriya irin wannan shekarar ba. Wallahi abun ya ma wuce, har ana magana ma har an gaji. Wai a je gari a harbe mutum 300, a basu da binne gawa. Akwai garurrukan da mata ke jana'iza. Wallahi mutane sun gudu suna kwana akan bishiyoyi, mutane suna kwana a cikin firamare, suna gudu suna shiga gari suna kwana a kasuwa. Gudun hijira ake yanzu. In masu lissafi suna cewa yanzu Kano bata taba cika irin cikar da ta yi a bana ba, saboda duk 'yan gudun hijira Kano suke zuwa. Allah ya yi wa Kano albarka, Allah ya yi wa Kano, Allah ya tsare wa Kano da sauran garurukan musulmi zaman lafiya. Garin a cike yake, shigowa ake yi. Kun san cewa akwai waɗanda suke barowa jihar su su zo su kwana a Kano su koma? Ka san akwai mai aiki a Katsina ba zai iya kwana a Katsina ba sai ya dawo Kano? Ka san akwai mai aiki a Zamfara ba zai yi wannan ba sai ya dawo Kano ya kwana? Ka san akwai wanda kaza, ka san akwai wanda yau ba za su bikin sallah ba? Kisa, zubar da jini, satar ɗan adam, satar ɗan adam, satar mutum, a saci mutum, a yi cinikinsa, a shimfiɗa miliyoyi a ce a biya. Malam, mutum ya zo a sace shi, bai da abin da zai ci, a je a sayar da gonarsa, a je a sayar da kadarar ɗan uwansa da danginsa, a haɗa a haɗa. Wani aka kama shi aka ce sai an ba da miliyan 100, sai mai shi ya ce ku kashe shi, ku kashe shi. Aka dawo ana ciniki har sai da aka zamo aka dawo 250,000. Aka ce ku je ku nemo. A haka suka je suka ci bashin 250 suka bayar. Wani irin bala'i ne. Kwanan nan a nan Mariri aka zo da daddare aka bi mutum har gidansa da bindigogi, aka buɗe masa wuta, ya shiga banɗaki ya ɓuya, suka kamo shi suka tafi da shi, suka ce sai an ba da miliyan 500. Wani irin kuɗi na rashin hankali wanda ko gwamnati aka ce ta ba da wannan kuɗin ba lallai ta iya bayarwa ba. Har gida yanzu wallahi malam, har gida ake bi da bindigogi ana harba mutane. Jama'a, yanzu haka za mu zuba ido sai mu yi shiru? Ba masu hankali a cikinmu, ba masu tunani a cikinmu, ba masu tsawatarwa a cikinmu. Shikenan rayukanmu sun zama bala'i. Hanya fa, duk inda ka bi yau a hanya wallahi baka da aminci. Kana cikin tsakiyar tafiya zaka iya ganin mutane sun tsallako da babura suna cewa a tsaya, a tsaya, a tsaya, a tsaya. In baka ba su buɗe maka wuta. Ba wanda aka bari, har mai babur buge shi ake a ɗauke shi a tafi da shi. Wannan wace irin ƙasa ce? Wannan wace irin rayuwa ne ake yi? Anya ko ba mu yi wa Allah wani abu ba? Anya ko wani abu bai faru ba? Anya ba za mu sake tunani ba? Kuma yanzu ku 'yan siyasa da haka za ku zo kuna manna mana fosta, kuna neman mu daɗa zaɓen ku? Me kuka yi mana? Gwamnonin arewa yanzu ba za ku haɗa kai ku kowane gwamna ya tsaya ya yaƙi ta'addanci a jiharsa ba? Sai ku shiru kuna ta mitin ɗin siyasa, ku shiru kuna ta mitin ɗin komawa kujera. Wannan shine a gaban ku, alhali da yawa an kashe su ba su koma kan kujerarsu ba. Wani ya mutu yana cikin gidansa, an harbe shi an kashe shi. Wani harbe shi suka yi wallahi, suka ba karnuka suka cinye shi. Aka ɗauki hoto kuma aka aiko wa 'ya'yansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zubar da jinin mutane, tsoratar da mutane, ga bala'in zalunci da rashin tausayi, rashin jin kai, rashin tausayi. Abubuwa sun lalace, ana cikin wayyon Allah an shiga uku. Wallahi ku yi haƙuri, dole mu gaya muku gaskiya. In aka wayi gari ba a gaya wa wanda yake shugaba ne gaskiya, wallahi tallahi bai ji daɗi ba kuma ba a taimake shi ba. Ana cikin baƙar rayuwa, ana cikin rashin mutunci da rashin tausayi. Wallahi yau in tsautsayi ya sa ka faɗa hannun wani, to za ka gane kuranka. Waye ɗan gata a cikin kuwa ke da kuɗi?
Waye ɗan gata a cikin ku? Wa yake da manya? Wa yake da kaza? Aiki ya gagari mutane, babu aiki. Sana'a ta gagari mutane, babu jari. Noma ya gagari mutane, babu taki. Komi ya gagari mutane, babu, babu, babu. Ta yi mana yawa. Wallahi waɗannan abubuwa da suke faruwa, ku sani cewa Allah yana cewa awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha. Allah ya ce kul huwa min indi anfusikum.